Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kaɗai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, Madugu ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Sultan Film Factory.
Tarbiya, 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 tushen adalci ce. Na rasa ya zan yi, ƙwalla tana zuba daga ijiyo. Tarbiya ce sanadi.
Allah gabar Allah, insha Allah.
To, je ka je ka.
Ya za ki ba.
Allah ya kyauta.
Rashin tarbiya kan sa wasu su lalace. Rashin tarbiya.
Ki daina kukan haka. Ya isa Nadiya. Kin san me nake so da ke Nadiya? Rayuwa daman haka take. Duk ɗan adam da ke gani da akwai kalar jarabar da Ubangiji yake zuwan masa da ita. A farko da ke gaya min matsalar ban ɗauka cewa ta kai haka ba. Na ɗauka cewa ɗan ƙaramin abu ne. So kuma yanayin yadda bayan zuwansa na ga abin Babu shakka na tausaya miki iya matuƙa. Amma abin da nake so da ke shine kuka ba shine zai yi miki maganin wannan matsalar ba. Ki yi haƙuri, ki ci gaba da addu'a kamar yadda na gaya miki, kin ji ko?
Ina malam, duk wani ƙoƙari da zan yi ganin sun canza, amma har yanzu ban canza ba. Tun da haka suke so, zan yi wani abu guda ɗaya akan haka.
Me abin da ke shirin zaki?
Rike tarbiyya kai kyakkyawan ƙarshe. Tarbiyya, tarbiyya, tarbiyya.
Nadiya, me haka? Ina kike shirin zuwa ne kika caɓ irin wannan kwalliyar haka?
Inda kike zuwa, ni ma canza ne.
Inda nake zuwa, Nadiya, kanki ɗaya kuwa? Ko kin fara hauka? Shaye-shaye kika fara ban sani ba.
A cikin hankalina nake Umma, babu abin da ya same ni, abin da kika ji shi na faɗa miki. Ni ma lokaci yayi da zan gaje ki. Domin kowace uwa babban burin ta ɗanta ya gaji ta, kuma ke ma na san kina da haka a cikin ranki.
A'a a'a a'a, ban taɓa sa a rai na zaki gaje ni ba. Dan Allah dan Annabi ba na son ki irin rayuwar da nake yi.
Dole sai na gaje ki Umma. Dole kuma sai na yi irin rayuwar da kike. Idan kin san rayuwa kike yi mai kyau, me zai hana ki banni in yi koyi da ke? Umma, na lura cewa rayuwata da taki ta sha bamban. Shi yasa nake koyi da ke. Ya zama dole sai na yi koyi da ke, duk abin da kika yi ni ma sai na yi, don ko fita kika yi ni ma sai na bi. Don duk inda kika sa ƙafa ki kika je, to ki tabbatar da cewa ni ma za ki iya gani na a gurin.
Wallahi Nadiya, idan kika kuskura kika yi irin rayuwar da nake yi, na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Sai na saba miki wallahi, sai na ɓata miki rai. Mahaukaciya ce ke?
Umma, saboda me ba kya son irin rayuwar da kike yi? Dan Allah Umma ki bani amsa. Me yasa ba kya son in yi rayuwa irin taki? Kuma me yasa ba kya son in gaje ki?
Dan Allah Nadiya, ni dai bana so. Kuma ina gaya miki Nadiya, idan kika kuskura kika sa kafa kika bar gidan nan, za ki ga abin da zan miki. Zan matuƙar saba miki.
Amma in dai har za ki sa ƙafa kike fita, wallahi sai na bi ki.
Mama dan Allah, dan Allah, dan Allah. Baba dan Allah, dan Allah, dan Allah. Mu zama masu tarbiyya, masu kyakkyawar niyya, masu kyawun ɗabi'a, masu kyawun halayya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh my God. Kai. Kai. Oh. Hello? Dan Allah ka yi haƙuri, ba zan samu zuwa ba. Na ce ka yi haƙuri, ba zan samu zuwa ba. A'a.
Kai! Kai, wa daudin ɗin nan? Ke. Ke. Ke Zaliha. Ina kwalbar ruwana da na ajiye a ɗaki?
Kwalba?
Eh.
Me zan da ita? Na ce maka me zan da ita?
To in ba iskanci da wulakanci ba, ya zan aje a ba ɗaki ki ɗauka?
Wannan ya rage na kai ka sani. Dan Allah Bello ka ƙyale ni in ji abin da yake damuna. Akwai abin da yake damuna, don haka Bello ka fita ka bar min ɗaki na.
Zaliha, ni kike cewa na fita daga ɗaki?
Ɗakin ka ne? Ka fita ka bar min ɗaki na in ji da abin da yake damuna. Me haka? Me zan yi da wata kwalba? Kai baka isa maka ƙaryan na ɗauka ko ban ɗauka ba. Me zan yi da ita? Haba. Ba ɗi baka da tunani.
Nadiya. Nadiya, me haka?
Rashin tarbiyya kan sa wasu su lalace.
Ya haƙuri Abba, na manta ban tambaye ka ba, na shiga ɗakin ka na ɗauko abin da kake sha. So ni ma so nake in koya.
Saki. Na shiga uku. Nadiya, ya zan yi da kaina idan kika koma kina shan giya? Haba Nadiya. Giyan nan da kike gani Nadiya, ai abar banza ce. Nadiya, wannan giyar cutar da rayuwa take. Wannan giyar wulaƙanta mutum take. Wannan giyar da kika gani idan kana shan ta kai mutumin banza ne a wajen mutane.
Abba, yau da bakinka kake cewa giya abar cutarwa ce?
Ƙwarai kuwa Nadiya.
To in dai ka san abar cutarwa ce, kai me yasa kake sha?
Ke, ba wannan nake so ba. Please, please Nadiya, ki yi min alƙawari a matsayina na mahaifinki. Daga yau ba za ki ƙara shan giya ba.
Abba, in dai har kana so na maka alƙawarin cewa na daina shan giya, sai dai kai ma daga yau ka ajiye ta kamar alƙawari, ba za ka ƙara ɗaga ta ka sha ba. Idan kuma ba haka ba, shan giya yanzu na fara.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nadiya. Nadiya?
Na'am, Anti Lami.
Mamar taki tana nan kuwa?
Eh wallahi tana ciki.
Tun ɗazu nake kiranta a waya, wayanta a kashe.
Allah sarki, wallahi dama kuma na ƙosa ki zo, wallahi akwai wata magana da nake so mu yi da ke.
To ƴata, ina jinki.
Anti Lami, na san kin ƙware wajen taimaka mata su samu sana'a. Shi ne nima nake so don Allah ki taimaka ki koya min irin sana'ar da kuke yi ke da ummana.
Kin san wani irin sana'a muke yi da mahaifiyarki kuwa?
Ah, na sani mana, karuwanci kuke yi, banda shi akwai abin da kuke yi?
Ashe baki da kunya, Nadiya?
Me abin rashin kunya a cikin maganata? Duk iyaye na gari suna so ɗansu ya koyi da su, dan ni na yi koyi da mahaifiyata shine zama abin rashin kunya?
Ke! Ki shiga hankalinki. Rashin kunya take har ta kai ƙawata ta zo ki nuna mata rashin tarbiyya? Eh? Nadiya, ni ke son ki ciwo mutunci ki zama min da mutunci a idon duniya? Kai Nadiya, na fi ƙarfin ki ta kowace hanya, barki ji in gaya miki. Ina lallaɓa kin kasa ganewa, ina lallaɓa ki, ina bin ki. Kin ɗauka tsoron ki nake ji? Idan kika sake buɗe wannan bakin naki mai tsahowa shantu! Na rantse da girman Allah lahira sai ya fi ki jin daɗi, sai na faffasa miki bakin. Oh, okay. Na fahimce ki. Ke ma kina ganin kin isa kenan, kin kai kin kawo. Kin isa. To ƙarya kike yi wallahi, daidai nake da ke a gidan nan. Daidai nake da zamanin ki. Nonsense. Lami, tashi mu tafi da Allah. Ni ban san me sai kika zo kina sauraron wannan, kina tolerate nonsense din yarinyar nan ba. Za ki ga abin da zan miki. Za ki gani. Zo mu tafi.
Ai wallahi ba zan fasa ba, kuna sa ƙafa kuna fita ni ma sai na bi ku. Ku kaɗai za ku rinƙa zuwa kuna yawa kuna ganin abin da duniya take ciki.
Hankalina ya tashi. Zaliha, yaushe Nadiya ta zama haka?
Ke dai barki. Wallahi kin ga har na shirya zan fita in gaya miki. Kin ga na zo na dira jakata. Wanda muka yi alƙawari ma kira na yi in gaya miki, na ce masa na fasa fita, ba zan fita ba.
Amma a iya sani na ba haka take ba. Gaba ɗaya yarinya ta sauya, sai ka ce wanda aljanu suka taɓa.
Ke kenan da ba ke kika haife ta ba, idan ki Allah ya nuna miki yadda yadda ta zama.
Kai, amma yarinyar nan ta sa na ji kunya. Ni yanzu haka ido.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
Madugu.
To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi faɗa da hukuma, ya yi faɗa da gwamnati, amma duk ya yi faɗa da duk wani mai faɗa a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya.
Kake takama da shi DSP bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Da ba ke kika haife ta ba, idan ki Allah ya nuna miki yadda yadda zama.
Kai, amma yarinyar nan ta sa na ji kunya. Ni yanzu haka ido ma baran iya kallon ta ba.
Ina cikin takaici. Wannan shine a karo na farko na ji na tsani kaina, na tsani rayuwar da nake yi. Ban taɓa sanin 'yata ta fuskanci halin da nake ciki ba, ko kuma ta san abin da nake yi. Lami, dole ne mu zauna mu yi karatun ta nutsu, mu zubar da duk wani makamanmu. In ba haka ba, wallahi wallahi sai mun shiga masifar da ba ma tunani. Wallahi.
Gaskiya ne.
Tarbiya, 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 tushen adalci ce. Tarbiya kafuwar adalci
Ina yini?
Nadiya, na gajiya.
ce.
Ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau.
Kowa dai lafiya.
Kun ga da tarbiya.
Wai lafiya kuwa Nadiya, na ga kwana biyu ba kya zuwa makaranta kuma ba tare da an aiko an sanar da wani uzuri ba, kuma na san ba halayyarki ba ce. Shi yasa na ji abin bai mun ba, yasa na taso na zo na ji menene yake faruwa.
Lafiya ƙalau malam. Ina wani ƙoƙari ne wajen ganin na dawo da iyayena cikin hayyacinsu. Abubuwan sun haɗa da ƙauracewa zuwa na makaranta kwata-kwata. Hakan ya sa ba zan dawo makaranta ba sai na gama aikin da nake yi a cikin gidanmu.
Amma Nadiya, kin tabbatar dai da abin da kike yi mai muhimmanci ne dai ko? Kuma muhimmancinsa ya kai da har ya sa ki bar zuwa makaranta, Nadiya?
Ƙwarai kuwa, domin gidanmu yana buƙatar taimako. Ka san ba na ɓoye ma komai. Idan kuma ba ni na tsaya na yi wannan aikin ba, babu wanda zai iya tsaya ya taimaka min idan ba kai ba.
To, shikenan Nadiya. Matuƙar kina da yaƙini akan wannan abin da zaki zai iya taimakawa wajen taimakon iyayenki, ki jajirce a kai. Ni kuma zan taya ki da addu'a kamar yadda tun a baya daman muna yi. Kin ji ko?
To shikenan malam, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba damuwa Nadiya.
Ka gaida gida.
Ba matsala.
Da tarbiya wasu sukan yi wadace.
Yawa Nadiya. Sai an jima, ki gaida mutan gida.
Da tarbiya wasu ka zama abun kwatance. Da tarbiya ba ka lalace ba.
Allah ya sa dai bata rufe ƙofar nan ba.
In ma ta tarihi ba sai kin kwasa ba. Amma da wanki.
La wa. Kai, ni bana son ta san lokacin dawowa ta, lokacin fita ta, lokacin dawowa bana so. Ai mu ƴan wasan wannan muke yi, ɓuya muke da ita.
Ki ce kun kuma wasan mage da bera kenan.
Wallahi tallahi shi muke yi. Bari dai in gani dai ba ta rufe ba. Nadia. Me yake a nan? Me kike a nan?
Amma dan Allah bawan Allah.
Na'am. Na'am.
Ina so dan Allah ka dan bani nan baka in ka tafi sai mu dan yi waya da kai.
La wace ne kuma?
Ƴata ce. Ƴata ce. Ƴata ce wacce na haifa da ciki na.
Eki, a'udhu billahi.
Nadia. Ni nake wulaƙanta?
Tarbiya.
Mara kunya banza, mara kunya wofi. Tafi ki bani guri. Nonsense. Tafi.
Ko sa kafan hambare ki.
Tarbiya, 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 tarbiya.
Nadiya. Nadiya, mene miki kike son ki zuba min da mutunci? Kin manta ko ni wace ce a wurinki? Kar ki manta ni mahaifiyarki ce, ni na durƙusa na haife ki. Mene miki? Kike neman ki tozarta ni a idon duniya a tsohon daren nan ki fito kina neman ki tona min asiri a gane na fita yawon galgal. Nadiya.
Ba tozarta ki da ba. Gani ne rayuwar da yake ita ce mai ɓullewa don na yi koyi da ke a matsayin ki na mahaifiyata ai ba laifi ba ne.
Haba Nadiya, dan Allah. Eh? Nadiya, dan Allah, dan Annabi. Kar ki canja daga halinki na gari. Eh? Ki koma halin banza. Eh? Ki tsaya halinki, kar ki ɗauki irin rayuwar da muke yi. Ba hanya bace mai ɓullewa, Nadiya.
Bai kamata a matsayin ku na iyayena ba. Kwana ni na yi koyi da ku, rayuwar da nake yi a da ba ita ce rayuwa ba. Wannan ita ce sabuwar rayuwar da na tsara wa kaina.
Nadiya, zuciyata ta karaya. Jikina ya mutu, Nadiya. Dan Allah, dan Annabi. Dan Allah, kin ga ina roƙon ki, Nadiya. Kada ki canja daga rayuwar da aka san ki da baya. Ki tsaya a rayuwarki ta mutunci, Nadiya. Eh, kar ki canja dan Allah, Nadiya. Yi haƙuri dan Allah.
Ku iyayena ne, Umma. Ba zan ji ƙyamar rayuwa da ku ba. Abin da kuke yi dole na yi koyi da ku. Abin da kuke yi shi ne mai kyau a gurina. To idan ma ba mai kyau kuke yi ba, ku mai da shi ya zama mai kyau domin ni da ku nake koyi.
Tarbiya, tarbiya.
Haba Nadiya. A'a Nadiya, a'a Nadiya, ba hanya bace ba ce. Dan Allah Nadiya, kada ki canza da yadda aka san ki, dan Allah Nadiya.
Ku iyayena ne, Umma. Ba zan ji ƙyamar rayuwa da ku ba. Abin da kuke yi dole na yi koyi da ku. Abin da kuke yi shi ne mai kyau a gurina. To idan ma ba mai kyau kuke yi ba, ku mai da shi ya zama mai kyau domin ni da ku nake koyi.
Haba Nadiya, haba 'yar makaranta, haba 'yar Islamiyya. Ya zan yi da raina idan aka ce ke ma kina kunna sigari ki sha a matsayin ki na 'yata?
Tarbiya.
Bai ba. Haba Nadiya.
Ya zanayi na tsinci kaina cikin wani mugun hali. Na tsinci kaina cikin yanayin ba daɗi.
Nadiya, kani na zo ina bakin gate wallahi tun ɗazu. Eh wallahi. Eh, ina jiran ki. Na gode, sai kin zo.
Ce ka ƙaraso.
Wallahi kin gani ina nan ba. Na didita.
Na'am.
Nadiya, kin yi kyau fa. Wallahi.
To ai kai ma ka yi kyau.
Kai?
To mu shiga daga ciki.
Ciki ba kika ce, Nadiya?
A'a. Ciki mana, ai babu matsala.
A'a Nadiya, ni fa matsala wallahi ban santa ba, balle ta nama haɗu ta yi gaban na yi yamma, ni ban santa ba.
Dan Allah dan Annabi, ni na gaya maka ba wata matsala, mu shiga daga ciki.
You Nadidi.
Shigo dan Allah. Ka shigo mana ha? Shigo.
Nadiya, kada fa baban ke zo ya mana tsiyawa fa, ni ma faɗan yawon nan ne da ke gani wallahi. Ko ba matsala, da mun koma waje mun ƙarasa abin da za mu yi kawai.
Kai, na gaya maka ba matsala. Mu fa wannan gidan free gate ne, kowa duk abin da mutum ya gana ma ba shi yake a cikin gidan nan, dan Allah.
Ki ce a can ciki za mu iya shiga kenan.
Tun yaushe?
Hey, yayi daidai, haka nake so.
Guy. Where are you from? Kai wanne irin ɗan iska ne ka shigo min gidana da irin wannan shigar?
Yawa ne Abba, ba a yi mana haka fa Abba. Duru fa ba ta cin zuru fa, sai dai a haɗa a yi zuru zuru fa Abba.
Watan zuru ba za ta ci zuru ba. Ƙaton ɓarawo ya shigo min gidana zai min sata kuma yana zare min ido.
Ɓarawo kuma? Abba, ka gane gano mana hanyar gano.
To wacce ta tafi Wudil?
Eh, ƙwarai.
To an gama. Akwai wanda zan kirawo a kusa da ganan nan sai ya ganar da kai yadda al'amarin rayuwar duniya yake.
A kai Abba, ba fa a haka da mu Abba.
Eh, ba za a yi ba.
Ba a haka.
Ba za a yi ba.
Ya za a yi?
Ba za a yi ba. A'a, ba da za a yi. Hello?
Abba.
DPO! Ƙaramin shege. Ni da na zauna a Marine Beach. Haba Nadiya. Yanzu Nadiya, saboda Allah da Annabi, ki rasa irin wanda za ki ɗauko ki kawo cikin gidan nan sai irin wayannan 'yan iska. Yanzu Nadiya, irin tarbiyyar da na baki kenan.
Abba, wannan ita ce tarbiyyar da ka bani mana. Ni yanzu dan na yi wannan abin shine na rashin daidai? Ai duk abin da na yi ya kamata na yi, shi yasa.
Ke fa 'yar makaranta ce, ke fa malama ce, ke fa baiwar Allah ce.
Yanzu na rasa ya zana yi.
Amma zan ci uban yaron nan. Abin da kika faɗa Nadiya gaskiya ne. Tabbas a wajena da mahaifiyarki kika koyi irin wannan munanan halayen. Mun koya miki abubuwa da yawa Nadiya, sannan mu kuma mun koyi abubuwa da yawa daga gare ki. Mun koya miki rashin kunya, sannan mun koya miki rashin ladabi Nadiya. Sannan uwa uba Nadiya, rashin kamun kai. Sannan mu kuma kin koya mana yadda za mu kare mutuncinmu a matsayinmu na wayanda muka haife ki, iyayenki. Na san abin baƙin ciki ne wannan. Ke kin ɗauki abin da muka koya miki, amma mu mun kasa ɗaukan darasi akan abin da kika koya mana. Yau ne rana ta farko na yi miki alkawari, kuma ita ce rana ta ƙarshe.
Daga yau na daina duk abin da nake.
Tarbiya ce sanadi.
Kuma zan yi ƙoƙari na ga na cika burinki, na yi dukkanin abubuwan da kike koya mana don ya zame mana darasi a rayuwa. Ki gafarce ni 'yata. Na yi nadamar irin halin da na dinga sa ku da ke da mahaifiyarki. Wannan shi ne karo na ƙarshe. Ba za a ƙara ba.
Tarbiya ce sanadi.
Alaikum assalam.
Zaliha, watan kin lura da abubuwan da suke faruwa a cikin gidan nan kwanan nan?
Na lura. Ko ba maganar Nadiya kake yi ba?
A kanta nake magana. Abubuwan da Nadiya take yi ya yi matuƙar kaɗa mini hankali. A lokacin da na ganta da kwalbar giya, hankalina ya tashi, sai a lokacin na gane yadda mutane ma suke ma kallona. Kai! La haula wala quwwata illa billah. Wai 'yata da na haifa a cikina ta sha giya kuma a gaban idona. La ilaha illallah, ashe idan na sha giya duk mutanen gari abin da suke kallo na kenan, Zaliha. Kai!
Gaskiya ne, Bello. Kamar yadda zuciyarka take maka kuna idan ka ga 'yar Nadiya ta aikata ba daidai ba, to mu ma haka muke ji idan har ka aikata ba daidai ba.
Zaliha, lokaci ya yi da za mu yi wa kanmu faɗa. Nadiya ta koya mana darasin duniya wanda tuntuni ya kamata a ce mun koya.
Masu kyawun halayya.
Ni dai na yi alkawari, kin ga daga yau na daina duk abin da nake.
Tarbiya ce sanadi.
Ya kamata mu yi wa kanmu faɗa.
Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ni ma in Allah ya yarda duk wani abu da na san ina yi wanda ya kauce hanya, wanda na san ba daidai ba ne, daga yau ɗin nan in Allah ya yarda na daina shi. Zan yi ƙoƙari ni ma 'yata in zame mata uwa ta gari wacce za ta yi alfahari da ita.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
Mun zamo masu tarbiyya, masu kyan halayya, masu tarbiyya. Da tarbiyya wasu sukan yi wadace.
Nadiya! Nadiya!
Na'am, Abba.
Yawwa!
To tashi ki je maza, asuba ta yi, ni na tafi masallaci ki yi sallah. Maza tashi ki yi sallah.
To shikenan Abba, sai ka dawo.
Tarbiya, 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 tarbiya.
Ina kwana, Umma.
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya ƙalau.
Dama na zo ne in roƙe ki gafara, Umma.
Tarbiya.
Duk abubuwan da ke gani ina aikata a 'yan kwanakin nan ba na yi shi ba ne ba don in musguna muku ko kuma don in saɓawa ka tarbiyyar da kuka bani. Kawai ina yin su ne don an karar da ku illar abin da kuke aikatawa. Wanda na iya bakin ƙoƙarina na canza, amma hakan ya ƙi yiwuwa. Kyawawan halayena da kuka sani ina nan da su har yanzu ban canza ba. Don Allah dan Annabi Umma, ku gafarce ni in abin da na yi ya ɓata muku rai.
Ba komai Nadiya, mu ya kamata mu roƙe ki gafara. A matsayin mu na iyayenki mun zuba miki da ki da darajarki da mutuncinki a idon duniya. Duk da haka baki guje mu ba, kin riƙe mu a matsayin iyayenki. Kin ba mu darajar mu. To kin ga ko ai mu ya kamata mu baki haƙuri. Nadiya, lallai kin cika ya a wurin mu.
To shikenan Umma, na gode. Bari in je in yi breakfast.
Tarbiya ce sanadi.
Haji Bello.
Na'am.
Ka san me yasa muka zo?
Sai ka sanar da ni, abokina.
Wai shin me yake faruwa ne? Kwana biyu kwata-kwata ka ɗauke ƙafa. Mun daina.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
Madugu.
To kowa ya gwama ya ƙara so madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi faɗa da hukuma, ya yi faɗa da gwamnati, amma duk ya yi faɗa da duk wani mai faɗa a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya.
Amma da shi DSP bindiga.
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Ganin ka a join. Sai mu zo mu zauna ana harka muna ta jiran tsammani, amma sai mu ji ka shiru. Na ce kai da yau baran jawo mutumin mu zo mu same ka.
Watan an shiga wani yanayi ne mai zurfi. Alal haƙiƙanin gaskiya, maganar joint a wajena ta zama tarihi insha Allah. Idan ka lura ko daga kaina da gashin baki, ka san rayuwa ta canza. Watan an koma an yi karatun ta nutsu, shekaru sun tafi, zuri'a sun taru, sun san kansu, sun san hankalinsu. Don haka sai na yi nazarin cewar wannan duk abin da nake yi, Allah ya mun wa'azi a gidana. Wallahi azim, wannan abin da muka ɗauko muke yi.
Amma gaskiya ka sammace mu, domin ba mu taɓa sanin cewa zai saranda a wannan lokacin ba.
Gaskiya.
To ba iya nan ba, wallahi lazim sai mun koma ga Ubangiji. Babu abin da yake ɓata mana lokaci, ya ɓata mana kuɗinmu illa giya. Mu ɓata wa 'ya'yanmu suna da muka haifa, mu ɓata zuri'armu suna wanda ba zai taɓa shuɗewa ba a doron wannan duniya. Abokanai na, ina ba mu shawara, lallai mu yi karatun ta nutsu, mu koma ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala.
Tarbiya.
Maganar fa da yake ni fa gaskiya ta karya min gwiwa. Idan ka tsaya kai tsayi kai tunani, sai ka ga wai wannan abin da muke yi, wai meye wani sakamako daga ƙarshe za mu samu, meye ribar mu? Babu abin da yake cikin wannan ɗabi'a ta mu illa asarar lokaci, zubar da mutunci, wofantar da darajar da Allah ya yi mana a matsayinmu na ɗan adam. Ka duba fa, wata ran kana riƙe ni ina riƙe ka, haka muke shiga unguwa. Muna ji ana yi mana dariya amma ba mu damu ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne wannan.
To, in dai haka ne, ni ma ina tare da ku, kuma Ubangiji Allah ya yafe mana gaba.
Amin, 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 amin. Na ji daɗin wannan abu. Na ji daɗi wallahi. Kai malam, kayi namijin ƙoƙari.
Na gode.
To in dai haka ne, ai ni ma ina tare da ku. Ubangiji Allah ya yafe mana gabaki.
Amin, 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 amin.
Ya biyo layi shi ba.
Wallahi.
Watan
Sani Giwa Ibedi. Wallahi har abada ba zan kuma jibta ta nan ba.
To Allah ya yafe mana.
Watan idan ka tsaya kai nazari kai tunani, sai ka ga cewar da an cika mana jakunkuna za a yi da kuɗi, ba za mu iya zama mai wannan magana ba.
To babban sharrin ma bari ka ji. Kaga in kana gida za ka kwanta. Sannan fa ka dawo a bige, wai tunanin gobe kake, Allah Allah kake ka koma ka kuma yi. Idan ka tashi da safe da ka karya, tunaninka meye da kai, da kaga kana da wani abu mai mahimmanci duk sai ka ji ka damu. Wai harin can kake kuma wallahi ba ta bullewa.
Ba ta bullewa.
Kai malam, Allah ya saka ma da
Tun da dai mun tuba, mu bar tone tone. A bar tone tone.
To abokina.
To Allah ya fi mana.
Amin.
Yaya? Me yake hanzu baki tafi ki shirya kin tafi makaranta ba?
Kai Umma, wallahi so nake in ƙarasa linke wannan kayan, yanzu nake so in shirya.
Kin yi latti, kin makara. Haba. Ki shirya ki tafi makaranta, ki bar kayan kin dawo kya gyara.
To shikenan Umma.
Ki same ni a ɗaki.
Yo tarbiya, mu zama masu tarbiya.
Allah, Allah Ubangiji, na gode ma. Allah, na gode ma da ka dawo mahaifiyata hanya mafi daidai. Allah, Allah, na gode ma. Yes, Allah, na gode ma.
Alaikum salam.
Isa.
Aboki Musa, ya ne a gari?
Lafiya kalau.
Wai duwa nake gani kun to tare ne?
Yo, ba ni zan gaya maka ikon Allah ba. Bello ne. Tare fa muka yi jami'in sallah da shi. Da muka yi jami'in sallah da shi, yace ina da bukata, nace ina da ita, ya ɗau maƙudan kuɗi ya ban, yace in je in ce fa ne.
Shi ne baka wannan kuɗin?
Shi ya bani, yace idan da matsala in zo har gida in gaya masa.
Ka san ni mai bani mamaki? Allah mai gyara mutum. Wannan mutumin fa shine lokacin da yake shan giya. Yara su biyo shi suna mai ihu, yayi tatil da giya. Suna tsokana su ne mai ihu, amma kalli yadda ya koma yanzu. Allah mai gyara mutum.
Yo, ba Allah ba kenan. Shi shari'a ba ta Allah ba ce, ai ba mutum ne yake shari'a ba, Allah
Ai shi yasa nake faɗawa Sani, na ce in dai Allah yana nufin zai shirye mutum, to Allah ya shirye shi. In dai Allah ya nufin ya shirye ka, to zai shirye ka. Yanzu fa kalli mutumin nan fa.
Gashi dai ka gani.
Babban misali na unguwar nan. Yadda yake shawo giya ya tatil, in baka manta ba, yara su ringa mar dariya su nema ihu, amma kalli yadda ya koma yanzu. Sha shi ne iya taimako.
To ka duba dai ka gani.
Tarbiya, tarbiya, tarbiya.
Ka taya ni murna, malam. Yanzu gidanmu ya dawo daidai kamar yadda nake fata, yanzu babu wata sauran matsala. Komai yayi.
Allah sarki. Gaskiya na taya ki murna sosai. Sannan kuma na jinjina miki jinjina ta musamman. Domin ba kowace mace ce za ta iya jurewa da jajircewa wannan halin da kika shiga ba.
Ai wannan ƙoƙarin ba ni kaɗai ba ce ba, kai ma kanka ka ba da gudunmawa ta hanyar bani shawarwari da addu'o'i dare da rana. Gaskiya na ji daɗi sosai, ba zan taɓa manta da kai ba da irin wannan gudunmawa da ka bani akan iyayena.
Wannan ba komai ba ne. Ni dai kawai roƙona Allah ya sa duk waɗannan abubuwan a ƙoƙarin ki na ƙoƙarin kwatantawa baki je kin aikata wani abu mara kyau ba. Nadiya, ko da wasa ban taɓa kawowa a raina cewa za ki aikata irin wannan abun ba. Daman kawai dai na gaya miki ne don ki ƙara kiyayewa. Domin na san kalarki kuma na san kalar tarbiyyarki. Sannan abin da nake so da ke na ƙarshe shine ki samu mahaifinki ki gaya masa gaskiya. Duk waɗannan abubuwan fa da kika yi ba ki aikata ba. Kin ji ko? Domin shi ma hankalinsa ya kwanta. Ki faɗa mai gaskiya, wannan giyar ba sha kika yi ba. Kuma duk abubuwan da kike nuna musu kina yi ba gaske bane, kin ji ko? Allah sarki, to Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya miki albarka. Shikenan, je ki. Kin ji ko?
Umma da Abba, iyayena na kaina har abada bani da kamar ku.
To, 'yan lelanmu, wannan kirarin kuma yau na menene haka?
Dole in muku kirari, Abba, domin a yau ina cikin farin cikin da ba zai taɓa misaltuwa ba. Ganin yadda kuka zagaye ni, wannan ranar ce nake jiran Allah ya kawo min ita, sai yau ga ni ga ku kamar a mafarki. Kai Allah, na gode ma Allah ya ƙara annabi daraja.
Kai Nadiya kenan. Ke fa ba ki rabuwa fa da surutu ba. Abin da ya wuce ya riga ya wuce. Da Allah da annabi kake to mana da baya. Kar ki tuna mana baya da Allah. Eh? Ko ba haka ba? Mu karya da Allah.
Komai ya wuce, Umma, amma ya zama dole in roƙe ku gafara tare. Domin na aikata abubuwa da ba su kamata na aikata a gare ku ba. Duk wa'innan abubuwan na aikata shi ne saboda in nusar da ku ku gane halin da cikin gidanmu yake.
Haba Nadiya, ai ki ɗauka cewar abin da kika aikata ma kin yi shi da gaske, ba za mu taɓa tuhumar ki da wani abu ba. Komai ya faru mun bar wa Allah. Kuma idan aka yi la'akari ma da mu abubuwan da muka aikata, Nadiya, ai ke baki ma yi komai ba.
Idan dai aka yi la'akari da abin da ka aikata dai, ko ba gaskiya ba, domin ni ba abin da na aikata, ban aikata komai ba.
Ban fahimta ba, me kike nufi da hakan?
Ina yin wannan abin ne don in cusa maka ɓacin rai da baƙin ciki.
Na cusa maka haushi, sai kuma Allah ya taimake ni ka shiga cikin ɓacin rai da jin haushi da mummunan kishi.
A'a, kina nufin duk fitar da kuke da daren da kike yi, wata rana ki kwana ba kya gida, kina nufin duk wannan wani abu ne shiryayye?
Ƙwarai ko, duk shiri ne.
A bayyane, Zaliha, so nake ki nuna wa mijinki kina fita, kamar yadda shi ma yake fita ya yi rayuwansa yadda yake so. To amma a ɓoye ba haka abin zai kasance ba. Zaliha, mu matan aure ne, ba za mu zubar wa kanmu mutunci ba, ba za mu zubar wa mazajenmu mutunci ba. Saboda wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce.
Kina duk abubuwan da kuka yi da Lami, kina nufin wani shiryayyen al'amari ne?
Ƙwarai ko, duk shiri ne. Idan kuma kana son ka gaskata wannan zance ko kuma ka yarda da wannan al'amari, zan iya tura Lami ta zo ta yi maka bayani da kanta.
Tarbiyya.
Zaliha bata aikata laifin komai ba, kamar yadda kuke zato. Ni na tilasta mata. Duk sanda Zaliha bata kwana a gida ba, gidana take zuwa muke kwana tare, ba inda take zuwa.
Anti Lami, ba zan yi jayayya da abin da kika faɗa ke da Umma ba. Amma wasu lokutan ina ganin wani mutumi yana da Umma gida da zarar ta fita. Ina so in san wane ne shi wannan ɗin.
Mijina ne.
Mijinki?
Tabbas mijina ne.
Wato lokacin da mahaifiyarki take ba wa matata Lami labari abin da ya faru, matata ta gaya min duk abin da ya faru na tsakanin ke da mahaifinki da kuma ita da mahaifinki. Wannan ya sa na tausaya muku, na ji abin ya taɓa zuciyata. Daga nan na umarci matata na ce duk wani shiri za su yi, idan sun shirya, in akwai wani taimako da suke buƙata, ta gaya min, ni ma zan ba da gudunmawa.
To kenan dukkanmu mun yi amfani da salo iri ɗaya wajen daidaita abin da ya hargitse tsakanin ummana da abbana?
Ƙwarai kuwa, an yi salo, mun yi salo iri ɗaya, amma sai dai mu namu ya tashi a huhun ma'ahu, naki shi ya amfani. Kuma alhamdulillahi naki da ke daga baya ya yi amfanin da ba a tunani. Allah ya miki albarka.
Amin, na gode. Don Allah ka yi haƙuri. Don Allah ka ɗan yi haƙuri. A baya na ma wani ɗan irin kallo ne sakamakon ban san ka ba.
Ba komai, na yafe miki. Ki ke ce ina gaida babarki da baban naki. Na gode. Ni bara in je, so direba na jira a waje.
Tarbiyya.
Alhamdulillahi Malam Kamilu. Babu abin da za mu ce sai godiya. Saboda godiyar ma dai ina ga ba mu da bakin furtata. Saboda ta yi yawa. An taimaka wa rayuwarmu, kuma wannan yarinyar ɗaya tamu tilo bayan iyayenta dai ina ga babu wanda take ambato a koda yaushe wajen faranta mata rai irin ka Malam Kamilu. Sannan mu a kankin kanmu, irin gudunmawa da aka bata na ilimi, ni a kaina idan abu ya ƙi ya irin ya ɗan cije, ita nake tambaya ta tada ni. To kaga kuwa Allah na tuba, ai wannan gudunmawar gaba ɗaya dangi ya biya. To don haka babu abin da za mu yi, godiyar ma dai na ce ma ba mu da hannun miƙawa. Duk da Bahaushe yana cewa gaida mai gaida ka ko da ba shi da hannun amsawa. To Allah ya saka da alheri, ba abin da za mu ce sai Ubangiji ya faranta ma rayuwarka. Allah ya ji kan iyaye da kakanni.
Yawwa.
Tarbiyya.
Sannan hanzari ba gudu ba, yanzu dai ka zama ɗan gidan nan.
Gaskiya ne.
Gaskiya.
Kuma duk wani abu da za ya kamata iyaye su yi wa ɗa za mu yi maka shi. Sannan ban san dai ta yadda zan biyo al'amarin ba, amma Malam Kamilu, akwai iyali ne?
A gaskiya dai ban kai ga yin aure ba tukunna gaskiya. Ba kai ga nan ba.
To alhamdulillah. Ka san ta Sakkwatawa suka ce wai an ɗaura kura. To ban sani ba akwai wata tsayayya ko kuma wacce aka sa rana ake sa ran nan da ɗan lokaci insha Allahu za a yi al'amarin?
Gaskiya magana gaskiya babu dai a yanzu tukun babu. Saboda ka san abinka da ɗalibi, abubuwan sai a hankali ana ta fafutukar a samu a kai gaci, to kuma dai ai kaga shine dai har yanzu dai ba a samu an kai ga zuwa nan gurin ba.
To ai abin da za mu yi malam, ni a nawa lissafin ina ga wannan 'yar tamu ɗaya tilo, kalwa ɗaya a miya, gimbiyar mata ce. Ina ga abin da za mu yi Malam Kamilu, mun baka wannan 'yar ka aura.
Eh, na kamu da son wani sarki, sarki a zuciyata yana da kyawun hali. Ya goge datti na zuciyata, ina son shi da amana.
Ja'ira.
Malam Kamilu.
Na'am Umma.
Ya kamata a ce idan kana jin wani abu a ranka a game da yarinyar nan, ka fito ka faɗa, ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Yawwa. Saboda gudun kar a jaye kitso da kwarkwata.
Sosai.
Yawwa, idan da wani abu ka fito ka faɗa, amma ka dai gane dai, ya dukkan mu nan ba wannan ba ne.
Ka zama ya zama ɗan gida.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Gaskiya ne Umma. Magana gaskiya, a wannan zamanin da ake ciki yanzu, duk namijin da ya samu mace mai irin halayya da kuma ɗabi'u na Nadiya, ai bana jin yana da wani abu da zai yi sama da ya gode wa Allah na.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Salamu alaikum. Na gode sosai.
To Malam Kamilu, abin da ya kama.
Ya za a yi ma kana
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu. Madugu.
To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, Madugu ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, Ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta. Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.